To ina ga babu mamaki mutane da suke zuwa suke cewa a zo a yi, a zo a zo a yi, a zo a yi, waɗannan abubuwan da suke duba. To kuma wannan su ba su da laifi, kuma suna da kyakkyawan zaton cewa in Allah ba da damai, to ana sa ran za a yi fiye ma da abin da suke tunani. Mai girma shugaban majalisa, masu girma 'yan majalisa, mun zo nan wurin domin neman haɗin kai da goyon baya da addu'a. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan al'amari in ba dan muna tunanin mu zo mu ba da gudunmawa da irin baiwar da Allah ya yi mana ba, to wallahi a halin da muka san ana ciki da sai mutum ya koma gefe, don saboda abun ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Gwamnati babu kuɗi. Lokacin da na ban kwamishina na ilimi, a je a bincika ku a gani abinda wanda ya gaje ni ya tara a wurin 1.7 biliyan naira. Wallahi sanda na ban kwamishina na ilimi na zo sakataren gwamnati, a cikin akawun na banki ba, ba wai a finance ba, ba maganar release, ba maganar me ake shi ɗaya takardar cash banking, suna cikin banki 1.7 biliyan. Amma yanzu wani hali ake abubuwan da ake cewa na yi a lokacin, in yanzu ni ne kwamishinan ilimin banki, tunda babu kuɗin. Ai wannan gwamnati ta zo da zummai, kuma duk da haka alhamdulillah an yi. A yanzu jihohi da yawa ba a biyan albashi, ba a biya based on grade level, an mai da albashi ɗaunin naman miya, wanda aka kawo a raba yara su samu kila da matan gida, wanda ma bai da ta ce a burke a cikin miya wani kowa a jikin shi. Akwai jihar da wallahi tun shekara 7 bai ga mutum ɗaya gratuity ba, ba ɗaya ba biyu ba. Muna zuwa meeting, muna jin abin da ke fara, kuma ga fitinan wannan tsaro. To ashe kun ga muna da wajibci mu da daidai gwargwado Allah ya sa mun san abubuwan nan, muna ganin ko muna tunanin ya za a iya samun hanyar da za a fita. To in ma muka ce ba mu yi, to Allah ma zai tambaye mu, kuma muna ganin ba mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokin mu adalci ba.